Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ƙawar 'Yata Ce. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙawar 'Yata Ce babi na 7. Tun da safe Hajiya Sa'a ta shirya ta je gidan Hajiya Ummu. Ko da ta je a ɗakin da Fatima take, a can ta samu Hajiya Ummu tana ƙara gyara ta. Bayan sun gama gaisawa sai Hajiya Sa'a ta ce, "Fatima, ke kika ba Zainab nambar ki?" Fatima ta ce, "A'a Hajiya, ba ni na bata ba." Ta ce, "To sai in shi Mansur ɗin ya bata." Fatima ta ce, "Wallahi ban sani ba." Sai Hajiya Sa'a ta ce ma Hajiya Ummu, "Kin san gobe ne za su wuce?" Hajiya Ummu ta ce, "Ina sane, shi yasa na ƙara ƙoƙartawa kafin gobe mu kammala komai." Sai Hajiya Sa'a ta ce, "Yauwa." Sannan ta mayar da kallonta ga Fatima ta ci gaba da cewa, "Kina buƙatar wani abu? Dan ƙila har gidanku zan je." Fatima ta ce, "A'a Hajiya, ki dai ce ina gaishe su." Hajiya Sa'a ta ce, "Insha Allah zan gaya musu." Hajiya Sa'a da fitar ta bata tsaya ko ina ba sai gidan su Fatima. Da fara'a Ummu Fatima ta karɓe ta. Bayan sun gama gaisawa, Hajiya Sa'a ta faɗa mata tafiyar Fatima gobe. Mahaifiyar Fatima ta yi murmushi sannan ta yi musu fatan alkhairi. Miƙewa ta yi ta ɗauko wasu kaya a leda ta miƙa wa Hajiya Sa'a ta ce, "Ga saƙo, ki kai wa Fatima." Hajiya Sa'a ta amshi kayan sannan suka yi bankwana ta tashi ta tafi. A ɓangaren su Momi, tun da safe ta je gidan Hajiya Shafa, ba su ɓata lokaci ba suka kama hanya suka je wurin malamin su. Ko da suka je mutane sun yi yawa, sai da suka bari mutane suka rage sannan suka shiga. Bayan sun kai gaisuwa gare shi sannan suka ƙara ƙora musu bayani. Hajiya Shafa ta ce, "Malam, gami da maganar da ka sani ce, har yanzu abu ya ki ƙarewa." Malam ya yi murmushi irin na mayaudaran malamai ya ce, "Ku tsaya na duba muku na gani." Wani babban faranti ya ja wanda aka zuba ya ba yashi a ciki. Yatsun hannunsa ɗaya ya sa ya fara layi-layi. Jim kaɗan ya kana ya ɗago ya kalle su ya ce, "Gaskiya gami da ita Fatima akwai wani ɓoyayyen wani abu wanda na kasa ganin meye shi, amma ku bari nan da kwana 2 ku dawo. Amma gami da wannan auren da kuke tsammani to ba za a yi shi ba, amma ku sa ido ku yi kallo." Suka ce, "To malam, don Allah a ƙara duba mana, don yanzu ma haka sun ɗauke ta daga gidan. Kuma malam, don Allah ina son a cire son da ‘yata Zainab ke ma Fatima saboda abin na damuna." Malam ya ce, "Baki da matsala." Wani ɗaurin magani ya bata ya ce, "Ki zuba mata ga abinci ko lemu ta sha, ki tabbatar da ta sha shi." Ta miƙa hannu ta amshi maganin ta ce, "To malam, na gode." Malam ya yi dariya ya ce, "Ai ku na wajena ne, ku je kawai za ku ga abin da zai faru." Haka suka dawo gida da daɗi ba daɗi. Momi kai tsaye ɗakin su Zainab ta wuce. Kwance ta same ta, Momi ta ce, "Zainab, yau me kika girka mana?" Zainab ta ce, "Momi, kin dawo?" Momi ta ce, "Yanzu na dawo, kin gama abinci?" Zainab ta ce, "Na kusa kammalawa." Momi ta ce, "To bari na ƙarasa don na san ke kaɗai ce kika yi aiki banda Nabila." Zainab ta ce, "A'a Momi, ki bari na kusa ƙarasawa, ke dama kika dawo yanzu." Momi ta ce, "Ko yanzu na dawo na gaya miki ni zan ƙarasa girkin, na haka ba na son gardama." Zainab ta ce, "To Momi, gani na yi kamar kin gaji, amma ki yi haƙuri." Ɗakin ta ta tafi ta rage kayan jikinta ta sa marasa nauyi. Ta fito kai tsaye ta nufi kicin ta ci gaba da aikin. Kunun aya ta haɗa ta sanya kayan gyaran shi. Ya yi daɗi sosai. Ɗakin ta ta koma ta ɗauko kullum maganin da aka bata ta dawo. Kicin kofi ta ɗauko ta zuba kunun ayar sannan ta zuba maganin a ciki. Ta ɗan jujjuya shi sannan ta ɓoye sauran da sauri. Ɗakin Zainab ɗin ta nufa ta ce, "Zainab, ta so ki ji." Zainab ta ce, "To Momi." Tana faɗa mata ta juya ta koma kicin ɗin. A kicin ta same ta ce, "Momi, gani." Momin ta juyo ta kalle ta tana murmushi ta ce, "Dama kunun aya ne na haɗa, na ji kamar bai yi daɗi ba, amma ki sha ki ji dan kin san ni ban cika gane daɗin abu ba." Miƙo mata kofin ta yi ta ce, "Ki sha ki ji." Karɓa ta yi tana mai kaiwa a bakinta, ga baki ɗaya ta shanye shi saboda tana tsananin son shi sosai. Kofin ta miƙa wa Momi tana cewa, "Momi, ƙara min, yayi daɗi sosai." Momi ta yi wata iriyar dariya ta jin daɗin samun nasara ta ce, "Sarkin kwaɗayin kunun aya. To ba zan ƙara ba." Zainab ta maraice ta ce, "Momi, don Allah ki ƙara min ko kaɗan ne." Momi ta ce, "Ki je zuwa anjima idan yayi sanyi sai ki sha." Zainab cikin murnar ta ta ce, "To Momi." Ɗakin su ta koma, tunda ta kama hanyar ɗakin su sai ta dinga jin kamar juwa na ɗaukar ta. Da ƙyar ta kai ɗakin su, tana zuwa saman gadonta ta kwanta. Bata jima da kwanciya ba wani bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Ai ko Momi tunda ta ga Zainab ta sha kunun.
Take cikin jin daɗi don har Hajiya Shafa sai da ta kira ta gaya mata. Aiko sun ji daɗi sosai, suka ce yanzu sai mu jira abin da zai biyo baya. Zainab tunda ta kwanta ba ita ta farka ba sai yamma. A firgice ta miƙe saboda wani mungun mafarkin da ta yi. Gaban ta ya dinga ɗaukan uku uku. Nabila da ke zaune gefen gadon ta kalli ta ce, "Lafiyar ki kuwa?" Zainab ta ce, "Lafiya ƙalau, me kika gani?" Nabila ta ce, "Na ga kin wani tashi a hargitse." Zainab ta share zufar da ta feso mata ta ce, "Ba komai." Tashi ta yi ta shige toilet ta watsa ruwa a jikinta, ta yi alwala don ta rama sallar la'asar. Har dare haka take jin jikinta kamar ba daɗi. Ko da Momi ta tambaye ta sai ta ce, "Ba komai, Momi." Momi bata ƙara cewa komai ba saboda ta san kafin jikinta ya warware sai zuwa gobe. Dadi tun cikin dare ya kira Hajiya Sa'a. Ita har tsoro ta ji da ta ji kira daidai wannan lokacin. Bata ma tsaya duba wa ya kira ta ba, ta ɗauka ta kara a kunnenta. Muryarsa da ta ji ne yasa ta ce, "Shin wai kai ne, lafiya ko ka kira ni cikin daren nan?" "Ki yi haƙuri Hajiya, kin san lokaci ba ɗaya ba ne, na ce bari na ƙara tuna miki, kin san ƙarfe 9 ne za su tashi." Hajiya Sa'a ta ce, "Ina sana, ban manta ba, kuma bari ka ji, idan ka dame ni ba inda za ta je." Haƙuri ya bata yi mata sallama. Har za ta koma bacci ta ga 4 saura, don haka tashi ta yi ta ɗauro alwala ta fara gabatar da nafiloli har aka yi kiran sallah. Hajiya Ummu da gama sallar asuba ta je ɗakin Fatima, ko da ta je saman sallaya ta same ta. Ta ce, "Fatima, ki taso mu ƙarasa kafin Hajiya Sa'a ta ƙaraso." Fatima ta ce to, tana mai tashi daga saman sallaya. Haka ta ci gaba da gyaran ta har Hajiya Sa'a ta ƙaraso. Ko da ta zo har Fatima ta yi wanka, ta yi breakfast, ta shirya. Bayan sun gaisa Hajiya Sa'a ta ce, "Ta shirya ko? Don saura minti 30 su tashi." Hajiya Umma ta ce, "Komai an gama, ke kaɗai muke jira." Godiya Hajiya Sa'a ta yi mata, ta ɗauko kuɗi masu yawa ta ba Hajiya Ummu. Hajiya Ummu ta fara zuba godiya sannan ta yi musu fatan alkhairi. Kiran Fatima ta yi bayan ta ƙara faɗa mata wasu abubuwan, sai ta raka su har wajen motar su. Sai da ta ga sun daga sannan ta koma cikin gida cike da murnar kyautar da Hajiya Sa'a ta yi mata. Ko da suka ƙarasa filin jirgin saura minti 5 jirgin ya tashi, don mutane har sun fara shiga. Aiko ana kawowa gare ta ga baki ɗaya jikinta ya fara karkarwa. Aiko sai ta fashe da kuka tana cewa, "Don Allah ku maida ni wurin umma na." Haƙuri Hajiya ta yi ta bata har suka samu ta shiga jirgin. Hajiya Sa'a sai da ta ga tashinsa sannan ta kira Dadi ta faɗa mashi sun taso. Kai tsaye Hajiya Sa'a bata tsaya ko ina ba sai gidan Goggo Maryam. Ko da ta je a falo ta same ta tana kallon labaran Hausa, da sallama ta shiga falon. Amsa Goggo Maryam ta yi ɗauki da murmushi a fuskar ta, ta ce, "Sa'adatu ce?" Ta ce, "Goggo, ni ce daga filin jirgi na hikin sayo amaryar Mansur za ta je wajensa." Goggo Maryam ta ce, "To yanzu sun tashi ne?" Hajiya Sa'a ta ce, "I, yanzu suka tashi." Fatan alkhairi Goggo Maryam ta yi musu, ta fara da cewa, "Sa'adatu, na ce wayya batun amaryar Suleiman, ban sa ki jin min me ake ciki ba." Hajiya Sa'a ta ce, "Gogo, kin san yanzu komai mun kammala gami da auren nashi, lokacin da suka ce kawai muke jira." Sai Goggo Maryam ta ce, "Yanzu saura kwana nawa?" Hajiya Sa'a ta ce, "Sati 2 ya rage yanzu har ɗaurin aure, Goggo." Goggo Maryam ta ce, "To, ita ma yarinyar kina kula ta kamar yadda kike yin Fatima ko?" Hajiya Sa'a ta ce, "Goggo, ai wannan ba sai na tsaya gyaran ta ba, dan kin ga ba kamar Fatima ce ba." Goggo Maryam ta ce, "Kin tabbata ko?" Bayan sun yi firar da suka yi, Hajiya Sa'a sallama ta yi ma Goggo ta koma gidanta. Tunda ta shiga jirgi ta kifa kai da gwiwarta take ta kuka har sauka ba ta sani ba, sai da aka fara fita wani saurayi da ke kusa da ita ya ga alamun ba ta san sun sauka ba, na haka ya dan buga seat ɗin da take zaune. Kana ta ɗago kanta wanda yake mata masifar ciwo, idan ta sun yi jawur kamar garwashi. Ya ce, "Subhanallah." Ya ce, "Wai dan Allah me ke damun ki? Tunda kika shigo cikin jirgin nan kike kuka har yanzu?" Bata ce da shi komai ba dan ita bata san me yake cewa ba, saboda ko ganewa ba ta yi sosai saboda kanta da ke mata matsanancin ciwo. Da ya ga alamun ba za ta yi magana ba, jakarta ya ɗaukar mata ya ce, "Mu je ko?" Kamar wata sauna haka ta bi bayan shi har suka sauka. Dadi ko tun da ya ga jirgin nasu ya kusa sauka ya ƙaraso airport, ya zauna yake ta jiran jirgin sa ya sauka. Ya kusa minti 30 kafin jirgin ya sauka. Tunda mutane suka fara saukowa yake ta zuba ido amma bai ganta ba. Sai can ya ganta har ta sauko sun jira ita da wannan saurayin. Da sauri Dadi ya tashi ya ƙaraso wajen da suke. Dadi kiran sunanta yayi da ƙarfi ya ce, "Fatima!" Cik ta tsaya, ita bata yi gaba ba, ita bata yi baya ba, saboda ta gane shi. Da sauri Dadi ya ƙaraso gabanta ya ce, "Fatima, Baki ji ina kiran ki ba?" Bata ce da shi komai ba, sai wannan saurayin da suke tare ne ya yi masa magana. Bayan ya gaishe shi ya ce, "Ina jin kamar bata da lafiya don tun a jirgi take kuka." Ajiyar zuciya Daddy ya sauke, kana ya ce masa, "Na gode." Ya ce, "Ba komai." Jakarta ya miƙa ma Daddy, ya yi masa sallama ya wucewarsa. Hannunta Daddy ya je ya ce, "Fatima, mu je gida ki sha magani sai ki kwanta." Bin shi ta yi ba tare da ta ce masa kala ba har suka kawo wurin da motar shi take. Buɗe mata gidan gaba ya yi, kana shi ma ya zo ya shiga, suka wuce gidan da yake zaune a ciki. Sai da ya yi fikin sannan ya fito, ya zo ya buɗe mata ta fito. Tana fitowa jiri ya ɗibe ta. Saura kaɗan ta faɗi ƙasa, da sauri ya tare ta, ta faɗo jikinsa. Ita bata ma sani ba saboda kanta da ke mata matsanancin ciwo. Jikinta ya yi zafi sosai. Ya ce, "Fatima, dama baki da lafiya ne?" Bata ce masa komai ba. Da ya ga alamun ba magana za ta yi ba, ya rufe mota suka fara tafiya. Alamu ya ga ba za ta iya tafiyar ba, don haka cik ya ɗauke ta kamar wata 'yar tsana. Bai tsaya da ita ko ina ba sai bedroom ɗin shi. Kwantar da ita yayi, ya fara ƙoƙarin rage mata kayan jikinta. Alamun ta ji kamar zai cire mata hijab. Ba shiri ta sanya masa kuka tana cewa, "Daddy, dan Allah ka ƙyale ni, ban da lafiya." Tana mai sanya mishi kuka. Ya ce, "To na ji." Wayar sai ya ɗauka ya kira doctor. Ai kuwa tana jin ya kira doctor ta ƙara sautin kukan da take yi tana cewa, "Ni bana son doctor ya zo." Lallashinta ya fara yi, yana bata haƙuri, yana cewa, "Ba allura zai miki ba, duba ki kawai zai yi ya baki magani." Suna cikin haka ya ji kamar ana yi masa knocking. Ya ce mata, "Ina zuwa." Tashi ya yi ya je, ko da ya je ya buɗe ƙofa dakta ya gani. Bayan sun gaisa yi ma dakta iso har wurin da take kwance. Ai kuwa tana ganin ya shiga da dakta ta ƙara ƙarfin kukan da take yi tana cewa, "Daddy, na warke, ka ce ya tafi please." Da ƙyar ya lallashe ta ta tsaya. Dakta ya duba ta, magani ya rubuta mata, sannan ya ce ma Daddy a daina sa ta cikin damuwa, yanzu haka damuwa ta yi mata yawa. Daddy ya ce, "Insha Allah." Sallama dakta yi ma Daddy, kana ya wucewarsa. Daddy da ƙyar ya samu ta ci wani abu ta sha magani. Bata jima da shan magani ba bacci ya yi awon gaba da ita, saboda a cikin maganin da ya rubuta har da na bacci akwai. Daddy yana ganin ta yi bacci, ajiyar zuciya ya sauke, kana ya tashi shiga toilet ya watsa ruwa ya fito. Bayan ya tsane jikinsa daga ruwa, bayan ya kammala abin da zai yi, gadon da take kwance ya je ya hau, ya ce shi ma bari ya ɗan kwanta kafin ta farka. Nan shi ma a gajiye yake. Bayan ya kwanta jikinsa ya jawo ta ya yi masa rumfa da bargo. Bai jima da kwanciya ba bacci ya yi awon gaba da shi. Zainab ko da ta farka ta jikinta ya sake ba kamar jiya ba, da haka tana gama sallah tashi ta yi ta je kicin ta haɗa musu breakfast. Bayan ta kammala abin da za ta yi, ta je ta yi wanka ta shirya ta fito falo. Ko da ta fito har su Momi da Nabila da Kulsum da Ummi sun fito, ita kaɗai suke jira a fara breakfast. Tana karasuwa ta gaida Momi da Nabila, su ma su Kulsum suka gaishe ta. Zama ta yi suka fara breakfast. Bayan sun kammala, Zainab da Ummi suka ɗauke kayan da suka bata suka kai kicin. Bayan sun dawo suka zauna suka fara fira yaushe Daddy zai dawo. Suna cikin firar sai Momi ta ce, "Zainab, na ce wai Fatima har yanzu bata kira ki ba?" Zainab ta ce, "Momi, ƙyale ta, ni yanzu ko maganar ta bana so saboda abin da ta yi min jiya ya bata min rai. Amma na san ko ina take za ta dawo, kuma wallahi sai ta gane kurinta." Sai Momi ta ce, "Na san ko dama ba za ta gaya miki ba." Zainab ta ce, "Momi, ko bata gaya min ba ai za ta tabbata a gidan hajiyar su Mufida ba." Nabila ta ce, "Ku bar ta, ai na san kafin Daddy ya dawo za ta dawo. Za ta ci ubanta a gidan nan." Zainab tashi ta yi ta ce, "Ni wallahi ko zan canta ba na son ana yi min, don sai na ji zuciyata na ƙuna." Momi murmushin cin nasara ta yi, kana ita ma ta tashi ta koma part ɗinta. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.